Shugabanni jikinmu ya sanyi, to kuma na ƙasa da mu, musamman ku da kuke da positions, in jikinku ya sanyi, to kuma na ƙasa ya zai? In kai kwamishina ne, ko kai advisor ne, ko kai MD ne, to in ka je ofis ɗinka kuma yaya za a yi? Shi shugaba dole ya zamanto mai absorbing ɗin shock. Kuma in ka bar ma Allah duk lamarin kan ka bar masa, shi zai ƙwato maka duk abin da yake, in dai na zalunci ne, ka bar ma Allah zai ƙwato maka. Amma babban abu shine mu tafi da ƙarfinmu, mu ci gaba da abubuwan da muke yi, mu dinga faɗakar da mutane. This is not the end. Muna da appeal, muna da Supreme Court, kuma muna da isasshen lokacin da ma za mu yi wa al'umma aiki. Dama suna na a rubuce, alkawari muka yi musu. To alhamdulillah muna ta yi. So da haka aikin alheri da kake yi shi ne zai nuna gaba ko? To yau an yi mana wannan duk gari, alhamdulillah, maza da mata, manya da ƙanana, kowa addu'a yake. 44 local governments, kowa addu'a yake. Amma abin da za mu ce, sai mu ce alhamdulillah. Allah ya ba mu sa'a. A gode muku duk irin gudunmawa da ƙoƙari da ake yi. Waɗanda suka samu appointments, wanda ba su samu ba, ko ajiya na son saki appointments, kuma zan saki. Za mu ƙara sakin sunayen mutane su zo su ci gaba da abubuwa na alheri. Wannan shine abin da ya kamata. Kamar yadda na gaya muku, projects za mu ci, ko gobe za mu zauna, za mu zauna, duk abin da ya kamata mu ci gaba da yi, za mu ci gaba da shi. To ina gode muku ƙwarai, sai kowa ya tafi gida ya je ya huta. Allah.